Mutane sukan ce kana yin bidiyoyinka da AI amma suna zama kamar na gaske. Ko za ka iya sanar da mu matakan da kake bi domin samun wannan? Wannan ba matsala ba ne. A cikin wannan bidiyon zan nuna muku matakan da nake bi nake ƙirƙirar bidiyo da AI kuma ya zama high quality and realistic. Kaga wannan dabarun da zan nuna maka ba kowa ne ya san da su ba. Da haka kalli wannan bidiyon tun daga farko har ƙarshe. Kafin haka, kaga wannan channel tamu, abubuwa muke kawowa masu matuƙar amfani. Idan baka yi subscribing ba, to ina tabbata maka ana amfanuwa ba tare da kai ba.
Ga hikima an fasaha, hikima an fasaha, ga hikima an fasaha na TV.
Ƙirƙirar bidiyo irin wannan yana buƙatar matakai guda uku ne. Na farko shine character, wato hoton da kake so ka mayar yana motsi. Na biyu, canza wannan character ɗin zuwa hoto mai motsi, wato bidiyo. Sai na uku, animating na wannan bidiyo ɗin ta yadda zai kasance yana furta maganan da kake so ya furta a cikin wannan bidiyo ɗin. Kun ga waɗannan hanyoyi duka, akwai hanyoyi daban-daban da ake yin su, amma a wannan bidiyon zan nuna muku masu sauƙi kuma da za su ba ku result mai matuƙar burgewa. Bari mu fara da ƙirƙirar character. Ka je a cikin wannan website mai suna Ideogram, ka yi creating na account, sai ka danna akan wannan alamar ta plus da ke ƙasa. Zai nuna maka abubuwa guda biyu, ka danna akan character. Kana dannawa akan character zai kawo ka a nan ta yadda za a buƙaci ka yi uploading na hoto wanda kake so ya kasance character. Amfanin wannan shine ba ka da matsala ta creating na consistent character. Duk kalan yanda kake son wannan hoton ya kasance, wannan fuskar ba za ta taɓa canzawa ba. Saɓanin idan ka yi amfani da wasu tools, za ka samu wannan fuskar ta baka matsala, ta canza, ko za ka ga cewa fuskar hotonka tana canzawa. Amma a nan sai ka yi uploading na duk hoton da kake so ka riƙa yin character da shi, ma'ana fuskar shi ta kasance consistent. Idan kuma kai baka buƙatar wannan, so ba dole sai ka yi wannan ba. Za ka iya amfani da irin su Meta AI ka yi generating na character da kake so ka yi animating ba tare da ka shigo cikin Ideogram ba. So ni ina son in yi amfani da Ideogram domin ina son duk bidiyon da zan caccanza, ko na canza background ko na canza me, fuskata ta kasance consistent, ba za ta taɓa canzawa ba. Bayan ka kammala ɗauko hotonka, za ka iya zuwa a can sama ka sa mishi suna wanda za ka iya gane shi kai tsaye. So kana zuwa daga nan za ka saka bayanan yanda kake so ya maka hotonka. Ni gashi nan na saka bayanai na, ina son ya yi min hotona a cikin ainihin studio ina making na bidiyo da zan iya posting a social media. So na saka dai duk bayanan da nake so da background ɗina da komai yanda nake so da kalan tufafina duka na saka. Daga nan sai ka danna akan wannan icon na generate, wannan button kenan, zai fara generating. Idan ka duba zai maka generating guda huɗu. Kamin haka ka riga ka tantance dimension ɗin da kake so ya maka, ma'ana Canva ko in ce ratio. Idan ka duba na yi shi ne wannan a cikin ratio wanda za a iya posting a TikTok ko kuma Instagram. Idan na YouTube kake so, sai ka je ka zaɓi dimension ɗin a nan, ko in ce ratio ɗin bidiyon ka, eh, hotonka, sai ka zaɓa ta wannan wuri ɗin. Idan ka duba ƙirƙirar maka hotuna daban-daban. Abin da za ka yi shine sai ka zaɓi wanda ya fi burge ka daga ciki, sai ka je ka yi downloading. Misali wannan shine fi burge ni, so sai ka yi ƙasa, za ka ga ɗigagga guda uku, ka danna su. Kana danna su zai kawo ka nan, za ka ga inda aka rubuta download JPG, JPG, sai ka danna shi. Kana danna shi za ka ga ya yi downloading automatically. So bayan ka kammala downloading, za ka yi downloading ɗinsu gaba ɗaya idan duka gaba ɗaya kake da buƙata da su. So yanzu sai mataki na gaba. Mataki na biyu shine sauya wannan hoto ɗin zuwa hoto mai motsi, wato bidiyo. Kuma ya kasance bidiyo ne wanda zai yi kamar realistic, kamar mutum ne yake magana da motsi na hannuwa da komai da komai da komai dai.
Mafi yawan fa masu irin amfani da wannan AI ɗin su a nan ne ake barin su. Domin a nan fa ba amfani za mu yi da Veo 3 ba, wanda shi mun san na kuɗi ne. Muna magana akan duk abin da za mu yi. Masu tambaya ta akan online class ɗina, albishirinku. A yanzu za ku iya kasancewa ƙwararrun video editors ko graphic designers a cikin sauƙi ta hanyar shiga online classes ɗinmu da za mu fara gudanarwa nan ba da jimawa ba. Ta inda za mu fara tun daga mataki na farko har zuwa gogewa a cikin waɗannan abubuwan guda biyu. Bugu da ƙari, ga sauƙi da kuma inganci. Ku kasance na farkon shiga, ku samu 50% discount. To, abin da za ka yi a nan shine sai ka je a cikin Kling, kling.com, sai ka yi creating na account. Daga nan ka duba ta wannan wurin, za ga inda aka rubuta image to video, sai ka danna image to video. Zai kawo ka zuwa wannan pejin. A nan wurin nan za ka iya dannawa ka yi uploading na hotonka. Sai mu danna mu yi uploading na wannan hoto namu. Bayan hotonmu ya yi uploading successfully, abin da za mu yi shine wancan prompt, rubutun da muka yi aiki wajen ƙirƙirar hoto, za mu kwafo shi mu saka shi a nan. Sai dai a nan da yake bidiyo za mu yi generating, akwai abubuwan da ake buƙatar mu ƙara ta nan. Ma'ana, mu yi mishi bayanin cewa muna son hannayen nan na ainihin wannan hoton namu su kasance suna motsi kamar yana yi ma mutane bayani da suke kallonsa ko saurarensa. So mafi yawa na fi amfani da wannan rubutun da kuke gani wajen gaya mishi cewa ya kasance hannayen bidiyo na suna motsi kamar mutum yana zaune yana yi ma masu kallonsa bayani akan wani abu. So nakan yi amfani da wannan rubutun don na gaya masa cewa bidiyo na ya kasance ta haka ɗin. So bayan ka ƙara da wannan, ka zo ainihin ya yi maka generating na bidiyo, sai ka yi downloading na bidiyon ka kamar haka. So wani lokacin yakan ɗauki dogon lokaci kafin ya kammala generating na bidiyo. In this case, za ka iya rufe website ɗin, ka je ka ci gaba da ayyukanka. Bayan bidiyon ka ya kammala, sai ka zo ka yi downloading. Amma ga wani tips: idan za ka yi generating na videos da Kling, idan so samu ne ka yi su irin da dare haka, saboda a wannan lokacin ba mutane sosai da suke kan server sa. Za ka iya ƙirƙirar bidiyo a cikin mintuna 10 zuwa 20 haka ba tare da ya ɓata maka dogon lokaci ba. Kling AI suna baka damar ka yi ta ƙirƙirar bidiyoyi a cikin su for free, kuma a koda yaushe suna ƙara maka credit wanda za ka yi amfani da shi for free. So bayan mun kammala ƙirƙirar bidiyon mu, mun yi downloading, idan kuka duba za ku ga bidiyon mu yana motsi, yana ainihin kamar yana magana. Sai dai yanzu ta ya za mu yi mu ɗora masa maganan da muke so ya riƙa faɗa a cikin ainihin wannan motsi ɗin da yake? Akwai tools da dama da suke yin wannan. Misali, a cikin Kling ɗin ma za ka iya yin wannan, za ka iya dannawa akan sync, sai ka je ka ɗora voice ɗin da kake so ya riƙa faɗa. Sannan akwai sync.io, ita ma website ce da take baka damar ka ɗora magana akan ainihin bidiyon ka ya kasance yana yin magana. Amma the best way da na samu wadda ta fi waɗannan duka quality ita ce zan nuna muku a cikin wannan bidiyon. Domin kuwa mafi yawan duka waɗannan tools ɗin da na ambata, shi a wannan na Kling.ai ba zai wuce na sakan 4 ba da za su baka, shi kuma a wancan na ainihin wancan sync ɗin ba zai wuce 'yan sakanni 10 ba zuwa 8 da za su baka. Mafi yawa ba sa wuce baka second 8 for free. Amma a wannan za mu iya saka shi har ya kasance na tsawon sakan 30 for free. Da haka zan nuna muku shi. Abin da za ka yi shine ka je a Play Store ka yi downloading na Dream Face. Mafi yawan ku sun san shi, wasu kuma ba su san shi ba. Sai ka je ka yi downloading na wannan Dream Face. Bayan ka yi downloading ɗin shi, ba dole sai ka yi sign in ba, za ka iya ƙirƙirar bidiyo da shi. Za ka zo ka danna akan wannan video lip sync, sai ka danna shi. Za a ce ka ɗauko avatar, sai ka danna wajen avatar, sai ka ɗauko wannan bidiyon da ka yi downloading. Bayan ka ɗauko bidiyon, za ka ga wurin da aka saka script, sai ka danna akan script. Za ka ga ya buɗe maka option daban-daban. Za ka yi mishi typing na rubutu ya yi magana.
Za ka iya kuma zuwa ka yi searching na music ka ɗora mishi, ko ka zo ka yi recording da kanka a cikin application ɗin wanda kake so wannan ainihin character ɗin ta riƙa faɗa. So ni a koda yaushe na fi son in yi recording na voice ɗina a wani waje inda nake recording, sa'annan in yi importing ɗin shi a cikin wannan application ɗin. Don haka za ka danna akan wannan import, zai kawo maka nan, sai ka zaɓi files, zai buɗe maka audio naka, sai ka je ka ɗauko voice ɗinka da kake so ka yi amfani da ita. Misali, ni gashi wadda zan yi amfani da ita. Bayan ka saka, zai ɗan yi loading kaɗan, za ka ga ya buɗe maka kamar haka. Idan ka duba, gashi nan sun bamu second 30 for free. So idan voice naka ya wuce second 30, sai dai ka dawo kana yin generating na second 30. Idan ka generating nan, idan ka dawo sai ka ƙara ba voice naka zuwa second 30 na gaba. So haka za ka yi, domin suna iya baka daman ka yi generating na bidiyo har kusan guda 10 for free a kowace rana. So bayan ya kawo ka nan ya buɗe, sai ka danna akan confirm, zai buɗe maka a nan. Abin da za ka yi shine sai ka danna akan animate. Kana dannawa akan animate, baya ɗaukar dogon lokaci. Sharp sharp za ka ga ya kammala maka animating kamar haka. So kaɗan ne za ka samu ya ɗan ɓata lokaci. So idan ya ɗan ɓata lokaci, sai ka ɗan jira shi, kuma shi ma za ka iya rufewa ka je ka ci gaba da wasu ayyukanka. Bayan ya kammala, ka dawo ka yi downloading na ainihin bidiyon ka. So idan kuka duba, ga result ɗinmu nan da muka samu, ga ainihin bidiyon mu nan yana magana.
Mutane sukan ce kana yin bidiyoyinka da AI amma suna zama kamar na gaske.
So idan kuka duba, za ku ga bidiyon mu ya yi kyau sosai, kuma ga motsi da hannuwa lokacin da yana magana. So wannan tools ɗin yana aiki sosai. Daga nan za ka danna akan wannan button na save, sai ka yi saving a cikin ainihin kan wayarka. Bayan ka yi saving, idan kuka duba a yanzu yana da watermark, wanda idan kana so bidiyon ka ya kasance very professional, to sai ka cire wannan watermark ɗin ta yadda bidiyon ka zai zama very very clean. Kada ku damu, idan wannan bidiyon ya samu like guda 100, zan nuna muku dabarun da nake yi wajen cire watermark a cikin bidiyon da na ƙirƙira da AI ba tare da na biya kuɗi ba. Kada a manta da min subscribing, liking da sharing zuwa ga 'yan uwa da abokan arziki. Wannan zai ƙara min ƙwarin gwiwa sosai. Na gode.